Jama'a, kamar yadda kuke gani, wannan shine siffar sihiri da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, kamar tamsiliyat ne muke yi, mu dan nuna muku wani demonstration na yanda aka yi wa manzon Allah sihiri da kulli 11, adadin suratul falaki da adadin suratul nasi. Wanda yake karanta falaki, kura falaki ya tofa, ya warware kulli ɗaya, min sharri ma khalaq ya tofa, ya warware kulli ɗaya, wa min sharri gasiqin idza waqab ya tofa, ya warware kulli ɗaya, wa min sharri nafasati fil uqad ya tofa, warware kulli ɗaya, wa min sharri hasidin idza hasad, sannan kula a'udhu birabbin nas malikin har ƙarshe, ayoyi 11, kulli 11 a cikin wannan zare kamar ina ke nuna muku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa wannan sihiri kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, kitabu ɗibu, cewa an wa manzon Allah sihiri ya kama shi domin ya jarraba shi. ‘Yan uwa, ka kumanta cewa rayuwar ɗan adam gaba ɗaya jarrabawa ce. Allah ya sa manzon Allah sihiri ya shiga jikinsa kamar inda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari cewa domin me? Domin ya jarraba shi. Hadisin wannan hadisi na mashi an hadha rajul fa innahu madabu man dabbahu, ma'ana hadisi ne manzon Allah bayan yana cikin wannan yanayi wajen kwana 40 ya mafarkin cewa ga wani a saman sa daidai, wani kuma a daidai kafarsa ɗaya, yana cewa mashi an hadha rajul, me ya samu wannan bawan Allah? Yake cewa fa innahu madabu. Duka duka dai gashi nan dogon hadisi ne yasa muke nuna muku wannan magunguna namu. Gashi nan tofi ne, gashi nan da addu'o'i irin namu, da kuma wannan bakin magani shi ma gashi nan, shi ma addu'o'i ne kamar ya gaya muku, da wasu ganyen magarya da wasu abubuwa namu na habbatu sauda'a, duk kamar ka saskance sa wannan bakin magani kamar yadda kuke gani, da kuma na gari gashi nan duk da muka tare da saboda maganin magance sihiri. Ku sani ma anzalallahu da'a illa anzalallahu shifa'a, kamar yadda kuke gani a wannan roba, nonon raƙumi ne fa da wasu abubuwa. Babu abin da ba shi da magani, babu ciwon da ba shi da magani. Allah bai saukar da wani ciwo ba face sai da ya saukar da magance shi ko kuma hanyar magance shi. ‘Yan uwa, ku sani cewa manzon Allah an masa sihiri kamar inda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, hadisin mashi an hadar. Annabi yake cewa ainihin kaman bayan an mun wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Ali ya tura shi da wasu sahabbai, aka je rijiyar Zarwan, aka tono, aka binciko, aka ga wani kulli 11. Ƴan uwa, yasa muke nuna muku magunguna ga su nan kala kala, ga turaruka nan, wannan farin turare kenan da muke nuna muku don magance kowanne irin sihiri wanda muke so a shaƙa kuma a zuba shi a hayaƙi ya tashi yana shiga har cikin ɓargon mutum. Ƴan uwa, domin ya lalata sihiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga lokacin da aka je aka ciro wannan sihirin, sihirin na ruwan kansa yayi jaja tsir kamar lalle saboda masifar sihirin Labidu dan Azamin la'antullahi alaihi, Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine masa albarka. Ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya warware. A wani hadisi rawun yake cewa sai da manzon Allah ya ji shi kamar sakakken raƙumi wanda ya daɗe a ɗaure an masa butan malam, yau kuma gashi ya ji shi a sake. Shi yasa Sheikh Wahid Abdul Bali mai Sarimul Battar fi Tasaddi Lisatul Ashara yake cewa lalle an wa manzon Allah sihiri domin a nuna cewa babu wani mutum da ba zai iya shiga jikinsa ba, ma'ana babu wani mutum da sihiri ba zai taɓa kama shi ba. Duk da wasu malaman suna da inkari akan wannan hadisin cewa suna ganin yaya za a yi wa manzon Allah sihiri ya same shi, amma dai malamai sun kawo hadisai cewa tabbas ya tabbata, ya tabbata, ya tabbata.
Domin neman ƙarin bayani za ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 07030945511 ko kuma 09020777412.
Allah shine mafi sani. Ƴan uwa, ku sani cewa Sheikh Wahid Abdulsalam Albali mai Sarimul Battar, ba ma shi ba, Malam Imam Al-Jauzi mai Ighathatul Lahfan mai Shahidi Shaitan ya nuna yiwuwar sihiri a jikin ɗan adam, ta inna sihiri ya rabu rabe rabe kala kala. Akwai sihirin da ake ɗiban sawun mutum, akwai irin da ake ɗiban rigar jikin yanki na jikin mutum.
Sai kun zo.
Duba cikin ƙarin bayani a cikin Sarimul Battar yanda ya kawo yadda akan ɗauki yankin rigarka domin a amfani da wannan warin jikin naka, ko hularka, ko pant naki, ko a amfani da ƙasar shiga ban ɗakin ki, ko kuma ƙasar ɗakin ki da kike shi, ko kuma wani guntun yadi naki. Ƴan uwa, ku same mu a 070 30 94.